Manzon Allah ya sake fitowa cikin sahabbai ya ce da su, shin ba zan ba ku labarin mafi girman kaba'ira ba? Suka ce faɗa mana. Sai ce na farko shirka da Allah, na biyu bijire ma iyaye da kan gare musu, na uku shaidar zur da zance na zur. A lokacin da annabi ya faɗi guda biyun farko duk yana kishin gide, da zai faɗi na ukun sai ya tashi zaune ya ce ala wa qawlu zur, ala wa shahadatu zur. Bai gushe bai yana maimaita wannan zance na zur da shaidar zur, zance na ƙarya, shaidar ƙarya, har sai da sahabbai suka ce laitahu sakata, ina ma dai yayi shiru haka, saboda yadda yake maimaita abin dan ya nuna mana munin hakan cikin addinin musulunci. Abu na uku, jifan mummuni da wani laifin da bai jo bai gani ba, ka ce masa mazinaci, ka ce masa dan luwaɗi, wannan kan bulala 80 aka ce ai maka in baka kawo shaida guda huɗu ba da suka gan shi yana zina, kamar yadda suratul Nur ta yi bayani. Sannan yana daga cikin wannan ma'ana jifan shi da dukkan abin da ba bai kai wancan muni ba, kamar ka ce masa makareci ko a jimlace ka ce masa fasiki ba tare da bayyana nau'in fasikancinsa ba. Abu na huɗu, as-sukhriya. Abinda ake nufi da as-sukhriya, wato yiwa dan uwanka izgili ko ba'a dan ai masa dariya. Allah ce ya ayyuhallazina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa' asa an yakunna khairan minhun. Abu na biyar, jifan juna da sunan banza ko laƙabi na banza. Ubangiji ya ce wala tanabazu bil alqab bi'sa lismul fusuq ba'da al iman wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Lokacin da manzon Allah ya hijira ya zo Madina, ya samu cikin mutanen Madina al'ada su ba wani mutum face yana da suna biyu ko uku ko huɗu. Sai manzon Allah ya kiraye mutum da suna, sai ya ga sahabbai sun fashe da dariya, sai ai wannan sunan baya son shi, ai sunan banza ne daga cikin irin wanda mutane ke faɗa ma junansu. Sai manzon Allah ya sake faɗin suna na biyu, sai a ce wannan ma haka. Da kyar za a kalato sunan mutum na gari ya ɓace cikin sunayen banza da aka jingina masa ake kiran shi da su. Sai Allah ya saukar da wannan aya, wala tanabazu bil alqab bisa lismul fusuq ba'da al iman wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Ku daina jefan junan ku da lakabi na banza da sunaye na banza, sunaye na ba'a, ya munana suna na fasikanci bayan ku gashi yanzu kun riga kun yi imani. Abu na shida, giba. Ka ambaci dan uwanka da abin da baya so, ko da ko laifinsa ne. Wani mutum ya ce da ya ji manzon Allah ya fassara giba da cewa ambatan dan uwanka da abin da baya so shine giba, sai manzon Allah, sai wannan mutum ya ce ya manzon Allah, idan abin da na faɗa gaskiya ne laifinsa ne fa? Sai ya ce idan abin da ka faɗa gaskiya ne laifinsa ne, giba kenan kayi da shi. Idan ko abin da ka faɗa ƙarya ne ba ma laifinsa ba ne, to yanzu abin da kai ya fi giba girma, ya zama buhutan kenan, wanda shi ya fi giba girma. Sannan abu na bakwai ya ƴan uwa, al'iza, cutar da mumuni da dukkan wata kalma. Ka faɗi duk abin da in ka faɗa zai ji takaici, zai ji haushi. Amma idan abin nan gaskiya ne, wa'azi kake, kira kake yi, kiran ka zai munana wa duk wani mara gaskiya, wannan baya shiga cikin faɗin wannan. Abin da ake nufi, ka faɗa masa wata magana a duniyance wadda za ta munana masa. Allah ce wallazina yu'zuna almu'minina walmu'minat bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Duk waɗanda suke cutar da yan uwansu mummunai maza ko mummunai mata ba tare da sun yi laifi ba, to su tabbatar sun yi buhutani wanda yake mai girman gaske. Sannan abu na tara, zance na shirme, zance da ake kira allagau, yasasshen zance, kawai zance na kashe lokaci, na rashin aikin yi. Kai ba zikiri ba, kai ba salatin annabi ba, kai ba hailala ba, kai ba istighfari ba, kai kuma ba wata cinikayya kake kullawa ba, kai ba wani alkhairi ba, kai ba umarni da kyakkyawa ko hani daga mummuna ba. Zance na harbati, zance na wanda baya da magayi, baya da wanda zai masa fada, abin da ake kira allahu, wanda Ubangiji ta'ala ke nuna cewa bayansa na gari idza marru bil lagawi marru kirama, in sun zo wuri ana yasasshen zance ba ma wai su ba, tashi suke su barojan, ba sa zauna a yi da su. Wa idza sami'u lagwa a'radu anhu wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum salamun alaikum la nabtagil jahilin. Daga nan gurin abu na 10 cikin ababen da ya wajaba mu kiyaye harshen mu da shi, faɗin zance wanda ba mu san ma'anarsa ba. Kawai mun ji ana yayin wata kalma mu ma mu faɗa, ko mun ji wani labari mu ma mu faɗa, ba tare da mun san me wannan ma'ana ta kunsa ba, ba tare da mun san sakamakon da zai biyo baya a in mun faɗi wannan kalma ba.